يا رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. لا يا رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. ويا رحمة الباري لسائر خلقه ويا خير موجود بدا وتسترا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
صلى الله عليه وسلم.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أبدع الأكوان من نور جمال الحضرة المحمدية
صلى الله عليه وسلم،
وأودع المختار في أسلاب الأخيار وطهره من سفاه الجاهلية، حتى جاء في 12 من ربيع الأول على أكمل سورة مرضية. والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية
صلى الله عليه وسلم،
سيدنا مولانا محمد المصطفى خير البرية الذي جرى ليلة مولده الأجائب الأجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناهية الفرس بدبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية. 1000 عام لم تكمد لإبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما استقامت الملة الهنيفية حق قدره ومقداره العظيم الأعظمية.
آمين.
أما بعد، ‘Yan musulmi maza da mata, masoya annabin rahma
sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
Amin.
Wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Amin.
Barkanmu da wannan lokaci mai tsarki. Wannan littafi da ke gabanmu da za mu fassara shi a wannan lokaci, sunansa Majmu'u Qasa'idil Maulidin Nabawi Ash-Sharif.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lil arifin rabbani wal gausis samdani qudubil arifina wa murabbil wasilina sayyidina wa malazina wa umdatina wa maulana Sheikh islam Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi al-Kaulakhi At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu ardahu wa anna bihi amin.
Amin.
Allati kana yaqra'uha inda istihlal ar-rabi'in nabawi ash-sharif
Sallallahu alaihi wasallam.
fi layalihi ba'da al-isha'i. ‘Yan uwa, ina taya kaina farin ciki, kuma sannan ina taya dukkan musulmi maza da mata, manya da yara farin ciki da shigowar watan da ake karɓan tuba, watan da ake gafarta zunubai, watan da ake yafewa kurakurai, watan haihuwar ni'ima da shiriya,
Sallallahu alaihi wasallam.
watan haihuwar falala da rahama, watan haihuwar musulunci da imani da tauhidi da ihsani, watan da aka haifi sallah da azumi da zakka da hajji, watan haihuwar girma da matsayi da isa da martaba da daraja da ɗaukaka, watan haihuwar aminci da amana, watan haihuwar zaman lafiya da samun ‘yancin ‘yan adam baki ɗaya, musamman ma ‘yan adam ɗin wannan al'umma almarhuma almuhammadiyya,
Sallallahu alaihi wasallam.
wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin haƙƙinta cikin suratu Ali Imran aya ta 115 yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Sadaqallahu azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kun kasance ku ne mafificiyar al'umma wadda aka fitar da ita daga cikin mutane, kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, kuna yin hani daga barin aikata mummunan aiki, kuma sannan kun yi imani da Allah. Wannan yabo ne, wannan shaida ce, Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Hakanan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaban wannan al'umma almarhuma almuhammadiyya a cikin suratul Baqara aya ta 143 yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم.
إن الله بالناس لرءوف رحيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Sadaqallahu azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka nan kuma muka sanya ku al'umma zaɓaɓɓu adalai, domin ku zamanto masu ba da shaida ga mutane ranar tashin alkiyama. Shi kuma manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama sai ya zamanto shi ne mai bayar da shaida a kanku.
Alaihi wasallam.
To yanzu al'ummar da annabi ne zai ba da shaida a kanta, sai ka yi tunanin za ta samu rahama ko ba za ta samu ba? Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Amin.
‘Yan uwa musulmi, har yau dai ina ƙara taya kaina farin ciki, kuma ina taya ku farin ciki duk inda musulmi ke a duniya. Ina taya shi farin ciki, ko mace ko namiji, ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ɗan menene shi. In dai musulmi ne shi, to ina taya shi farin ciki a cikin dukkan ɓangarorin ƙasashen duniya. Da me nake taya shi farin ciki? Da shigowar wannan wata mai yawan albarka. Wani wata kenan? Shine watan Rabi'ul Awwal. Wa ma adraka ma Rabi'ul Awwal. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Rabi'ul Awwal shine wata na uku daga kalandar watannin shekara na Musulunci. An gane ko?
Na'am.
A cikin watannin shekara 12 na Musulunci.
Na'am.
To Rabi'ul Awwal shine wata na uku. An san watanni nawa ne? 12.
Na'am.
Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Jumadal Awwal, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10. 11. 12.
To, ‘yan uwa, me yasa aka ambaci Rabi'ul Awwal da suna Rabi'ul Awwal?
Na'am.
Rabi'ul Awwal ya ci sunansa kaka na farko, wato domin ya dace da yanayi na lokacin kaka. Ya dace da lokaci irin na bazara, ya dace da lokaci irin na damuna, ya dace da lokaci na kaka.
Na'am.
Wani lokaci kenan? Shine lokacin da ƙasa ta fara buɗewa har a yi shuka a cikinta, kwarran ganyaye su fito a cikinta sababbi shatab.
Na'am.
To shine Rabiul Awwal ya ɗauki wannan suna.
Na'am.
An gane ko? A lokacin da ƙasa take yaɗa yabanya, abinci ya nuna, komai ya samu, ganyaye suka yi kwarrai, duk wani kududdufi ya samu ruwa, rijiyoyi suka cika. An gane ko? Dabbobi suka ƙoshi, mutane suka ƙoshi. To a lokacin ne aka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Wai duk ishara ake ga wanda zai ƙosar da halitta da ayoyin Allah. Shi ne ma'ana.
Allah.
An gane ko?
Na'am.
Faslun Rabi'i wato ɗaya ne daga cikin yanayi guda huɗu na shekara.
Na'am.
Duk shekara akwai wani yanayi guda huɗu, to shi faslun Rabi'i yana daga cikin ɗayan guda hudun nan.
Na'am.
Ga su yadda suke alar tartibi, sai ku ƙirga su.
Na'am.
Faslun Shita'i,
Na'am. Ɗaya.
faslun Rabi'i, faslun Saifi, faslul Kharifi.
Biyu. Uku. Hudu.
Me ma'anansu? Yanayi irin na hunturu, yanayi irin na rani, yanayi irin na bazara, yanayi irin na kaka.
Na'am. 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 Na'am.
Wato shi kaka yana ɗaya daga cikin yanayi guda huɗu na shekara a cikin yankuna masu zafi, an gane ko?
Na'am.
Yana biye ne da lokacin rani, kuma yana biye da lokacin hunturu.
Na'am.
Akwai ma'anoni da yawa wanda kaka yake ɗauke da shi.
Na'am.
An gane ko? Rabi'i yana da ma'anoni da yawa tun daga farkon kaka har zuwa rabin kakar tsakanin lokacin zafi da kuma sanyi. An gane ko? Kwanakin sun bambanta da yanayin ƙasashe, ba iri ɗaya ba ne.
Arrabi'u, in ka ji an ce rabi'i, su Laraba suna ɗaukar rabi'i, rabi'ani, rabi'i kaka ko bazara, bazara biyu ne a wurinsu. Bazara biyu ne. Akwai rabi'i shuhuri, akwai rabi'il azmina. An gane ko? Akwai bazarar watanni, akwai bazarar zamanai. To, bazarar watanni shine rabi'il awwal da kuma rabi'il akhir. An gane ko? Shine wana. To, shi wannan rabi'il awwal ɗin nan shine yanayi wanda yake yana zuwa da waɗansu tsire-tsire wanda yake ba shuka su ake ba, da kansu suke fitowa. Ana kiransu shukar Allah. Shukar Allah. Su da kansu suke fitowa, saboda haka su irin wannan itatuwan ba mai shi, da za ka gani ka tsinka ba wanda zai tuhume ka, sai dai waɗansu malamai sun ce a'a, in a gonan wani ne to ka nemi izini. Amma idan ka ci ba mai gani, baka ci haramun ba. In dai ba shuka ta aka yi ba, ita ta fito, Allah ne ya tsirar da ita, to in ka ci ba kai laifi ba. Amma mafiya sukan fito ne a daji ko a cikin duwatsu ko a bayan gari, haka kawai sai ka ga bishiya ta fito. A irin wannan lokaci suke fitowa, kuma a wannan lokaci ne ake samun amfani mai yawa da kuma haske. Laraba suna kiran wannan lokaci rabi'il kala, wato bazarar zamani mai fidda tsiro babu wanda ya shuka ta sai Allah. Shi ne abin da suke nufi. Shi yasa a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
yake cewa salasul layum na'ana alma'u wal kala'u wan naru. Salasun layum na'ana, abubuwa guda uku babu mahani, in ka so ka ɗiba ka ɗiba, ba mai hana ka. Na farko ruwa, na biyu shi ne bishiyar da ta tsiro babu wanda ya shuka ta. In ka so ka tsinki ganyenta, in ka so ka tsinki ‘ya'yanta, in ka so ka ciri saiwarta ko ƙaranta. Na uku shine wuta. Din daga ga wuta kawai ka je ka ɗosana ka wuce abinka. To guda ukun nan Annabi ya ce ba a hana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai da fuqaha'u sun tafi zuwa cewa duk bishiya ko tsiro da itsiro a wani wuri, in dai tsiron ya halatta a ci shi, kamar a daji, a cikin duwatsu, a cikin kogo, a gefen kududdufi, a gefen rafi, a wata ƙasa wadda babu mai ita, ba gona kowa ba ce, to wannan zai kasance mushtarakun bainan nas. Duk wanda ya samu ya amfani da shi. Babu wani ɗaya da zai hana ya ce a dan me aka tsinka ko dan me aka yi amfani da shi. An gane ko? To haka nan kuma wasu sun ce har dabbobi ma. In ka ga dabba a daji, ko ka ga dabba a wuri, amma ba kusa da gari ba, akwai wani ta gudu ka ce ka samu dabba. A ba wannan ake magana ba. A dabba dai a can wani wuri kiwon Allah. To ka kama barewa ka kawai, ka kama gada ko ka kama mazo ko ka kama zoman ka yanka kawai ka je gida ya ma farfesu. Babu mai hanawa. Dalili ko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
Almuslimuna shuraka'u fi salasin alma'i wan nari wal kala'i. Musulmi suna tarayya da junan nakinsu a cikin abubuwa guda uku. Suna tarayya a wurin ɗiban ruwa, ba wani mai ruwa, ruwa na Allah ne. Suna tarayya a wurin sanan wuta, ba mai ita, ta Allah ce. Sannan suna tarayya a wurin kama dabbar daji ko kuma tsinkar wani tsiro daga jikin wata bishiya da ta fito a daji ko filin da ba na kowa ba. To na biyu shine rabi'il azmina, shine yanayi wanda a cikinsa ne ake tsinkan tsire-tsire, an gane ko? Akwai wanda suke kiran shi rabi'il sani, wancan rabi'il awwal, wannan sai a kira shi rabi'il sani. Akwai wanda kuma suka ce a dukkan su ma rabi'il awwal ne. Duk sanadin Annabi ne suka tsiro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Larabawa sun kasa shekara zuwa lokaci shida, kowane lokaci guda ɗaya sai suka ba shi wata biyu a cikin watanni 12. Lokacin rani, lokacin bazara, lokacin damuna, lokacin kaka, Lokacin hunturu, Lokacin zafi.
Biyar. Shida.
Malamai sun ce, an yi wa Rabi'i suna da Rabi'i, wato bazara ko kuma lokacin kaka, saboda a lokacin ne mutane da dabbobi suke samun abinci maishi na daga amfanin gona. An gane ko? Kuma shi wannan wata na Rabi'i suna ne na Larabci, wanda yake mai kyau, suna ne mai kyau, kuma ana ba wa mazaje shi. Za ka ringa jin sunan mazaje Larabawa Rabi'u, kamar Rabi'u ibn Husaym, wanda yake tabi'i ne babba, kamar Rabi'u ibn Yunus al-Umawi, kamar Rabi'u ibn Sulaiman, ɗaya daga cikin sahabban Imam Shafi'i. Sannan ɓangaren mata kuma ana ba su Rabi'a. Ana ba su Rabi'a. Har namiji ma za ka samu Balarabe namiji Rabi'a. An gane ko? Amma ɓangaren mata kamar Rabi'atu bintu Ayyub, ƙanwar Salahuddin al-Ayyubi ce. Kamar Rabi'atu bintu Iyab al-Kilabiyya, kamar Rabi'atu bintu Rabi'i, kamar Rubayya bintu Mu'awwiz al-Afra, wadda take ba da sifofin manzan Allah ɗin nan. Sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ‘yan uwa musulmi masu sauraro, shi Rabi'i, bazara, ko kuma mu ce kaka, suna ne, suna ne, Arrabi'u ismun, jam'insa arbi'a'u wa arbi'atun wa riba'un. Ma'anar Rabi'i shine kaso ɗaya daga cikin kaso huɗu, shi ake kira Rabi'i, kaso ɗaya a cikin kaso huɗu. Laraba suna cewa raba'a salasata, raba'a salasata, ai sara rabi'ahum, ya zama shine na hudunsu. Yanzu ba mun faɗa ba, Rabi'i nawa ne? Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir. Ko ba haka ba ne? To shi Rabi'ul Awwal shi ma ɗaya ne daga cikin hudun. An gane ko? Shi ne raba'a salasata. Shi Rabi'i daga cikin watanni guda huɗu, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, shi ne aka bashi Rabi'ul Awwal. An gane ko? Sai ya zamanto Rabi'ul Awwal shi ne wata na uku a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Rabi'ul Akhir shi ne wata na huɗu. Bayansu sai Jumadal Ula. An ambaci watanni guda biyu da Rabi'i, Rabi'ul Awwali, Rabi'ul Akhiri. Don me? Domin lokacin da ake raba sunaye, su sai suka faɗo a lokacin bazara, lokacin damuna, lokacin kaka. An gane ko? To kawai sai suka ci sunan, sai aka ƙyale musu dan dole. Eh, sun ci, sun faɗo a lokacin da sunan ya dace da su, kuma dama annabi ne zai zo a lokacin. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa idan ka lura, a sauran watanni ba za ka zance shaharu kaza ba, sai dai shaharu Rabi'il Awwali, shaharu Rabi'il Akhiri. An gane ko? Amma sauran watannin hijira ba za ka ji an ambace su da shaharu ba, sai dai Ramadana, shi kuma dan Allah ne ya ambace shi. Shine shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Sadakallahu azim. Saboda haka idan ka lura za ka ga waɗannan watannin su ake kira shaharu Rabi'il Awwal, shaharu Rabi'ul akhir, shaharu Ramadan. Amma ba za ka ji an ce shaharu Muharram ba. Sai dai ka ji an ce Muharram, Safar, Rajab, Sha'ban, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, haka za ka ji an kira su. An gane ko? Sunan Rabi'i, bazara ko kaka, yana yin nuni ne zuwa ga tafa'uli, wato ma'ana kyakkyawan fata game da zuwan alkhairi. Shi ne ma'ana, in ka ce Rabi'il awwali, wato yana yin nuni ne zuwa kyakkyawan fata game da zuwan alkhairi wanda ke mai girma da kuma yalwa da ci gaban rayuwa. A zahiri, idan an ce kyakkyawan fata game da zuwan alkhairi da ci gaban rayuwa, mutane sai su ce ai noma, ko sai su ce bazara, damuna, kaka, za a samu abinci, dabbobi za su ƙoshi, mutane za su ƙoshi. Amma mu a wurinmu kyakkyawan fata da ci gaban rayuwa shine zuwan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Larabawa suna kiran Rabi'i da bazara, kuma suna kiran Rabi'i da damuna, kuma suna kiran Rabi'i da kaka, kuma suna kiran Rabi'i annaharu sagiru, ƙanƙanuwar ƙorama wadda tsire-tsire ke fitowa a gefenta, ta zama abin sha'awa haka. Kuma suna kiran Rabi'i al'akhdaru minan nabati, duk wani tsiro wanda ya kore shatab suna kiran shi Rabi'i. In dai ya tsiro ya kyau ya kore, to Larabawa suna kiran shi Rabi'i. Sannan Larabawa sun kasance suna kiran duk wani abu da ka sani wanda yake tsurowa a lokacin damina ya fidda itace, shi ma suna kiransa Rabi'i. Kai dukkan abin da ya kasance yambutu fil rabi'i min al-ashab, duk abin da yake fitowa a cikin damina, duk abin da yake fitowa yi bishiya, to suna ambatansa da Rabi'i. Kai hatta ƙuruciya da kuma ƙarfin samartaka, Laraba suna kiransa Rabi'il umri. Rabi'il umri, an gane ko? Bazarar rayuwa, kakar rayuwa. Shi yasa idan ka kuskura ka wulaƙantar da damunarka ko ka rena bazara, za ka rena damuna. In ka rena damuna, za ka yi kuka lokacin kaka, don ba za ka girbi komai ba. To shi ne ma'ana, ƙuruciyarka bazarar rayuwarka ce. So da ka yi ƙoƙari ka shuka ayyuka masu kyau, domin idan kaka ta zo can ƙarshen rayuwarka sai ka yi girbi mai kyau. An gane ko? To haka yake duk wani abu da ka sani kore na daga ‘ya'yan itatuwa, to Larabawa suna ambatansa arrabi'i. Zakar suna cewa ambatar Rabi'u zahara, ambatar Rabi'u zahara, bazara ko damuna ta tsirar da fure, ta tsirar da fure. Zakar suna cewa wa ƙasar Rabi'ul arda khudratan, wato damuna ta tufatar da ƙasa kwarran ganyaye. E, damuna ta yi wa ƙasa kwalliya, kwarran ganyaye sun fito. Shi yasa ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
yana cewa inna mimma yumbitur rabi'u ma yaqtulu habadan aw yulimmu, cewa yana daga abin da ƙorama take tsirarwa a gefenta na daga ganyaye, ko kuma damuna abin da take fitarwa a ƙasa na daga yabanya, dabba takan ci, ta ci, ta ci har ta halaka saboda ƙoshi ko ta wahala. Ka san dabba ba hankali, ta daɗe tana neman abinci, in damuna ya zo ko ina sai ta ga abinci, to in ta kama ci sai tumbinta ya cutu, sai te ta ci, te ta ci, te ta ci har sai ta halaka ko kuma ta wahala. Saboda haka yanayin nan guda huɗu yana da tasiri, yanayi irin na lokaci guda huɗu na shekara yana da tasiri babba ga mutane, kuma yana da tasiri babba game da dabbobi da kuma tsire-tsire. Yanayin ko su ne hunturu, bazara, damuna, kaka. Amma kaga mu muna kuka ai. Sai ka ce kai sanyi yayi yawa, ko kuma ce kai zafi yayi yawa, ko ce wallahi ruwa yayi yawa. Ka gane ko? Dukkansu ba a banza ai Allah yake yin su ba. Eh, mu gode mishi.
Kowanne yana da amfani. Shi Rabi'ul Awwal ɗaya ne daga cikin yanayi guda huɗu na shekara. Shi Rabi'ul Awwal yana tsakanin wato hunturu da bazara, yana tsakaninsu. To abin tambaya a nan, menene mahimmancin wannan wata da muke so mu yi bayani a kansa a wurin musulmi? Shin watan Rabi'ul Awwal yana da wani mahimmanci? Tunda na ga misali mafi yawa an fi damuwa da watan Ramadan da watan Zulhijja, ko? Hatta wani lokaci ma zai kaman watan Almuharram ma ya fi shi daraja ko? To ba haka ba ne. Wallahi da ba dan Rabi'ul Awwal ba, da ba Almuharram. Da ba dan Rabi'ul Awwal ba, da ba Safar. Da ba dan Rabi'ul Awwal ba, da babu watan Zulhijja, da babu watan Ramadan. Domin ko da ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
da ba sallah ba masallaci, da ba azumi da babu mai azumi, da babu zakka da babu mai ba da zakka, da babu hajji babu mai yin hajji, da ba dan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Rabi'ul Awwal wata ne mai mahimmanci ƙwarai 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 da gaske. Yana da mahimmanci a cikin tarihin musulunci. Har ta kai musulmi na ƙwarai magabata suna fassara watan Rabi'ul Awwal da shahrun mubarakun, wata mai yawan albarka. Kai bari ma dai, watan Rabi'ul Awwal a wurin magabatanmu, shugabanninmu, musulmi, malamai da suka gabata suna ɗaukar watan Rabi'ul Awwal daga cikin watanni masu alfarma. Me yasa suke ɗaukar shi da alfarma? Saboda abubuwa na tarihohi da dama muhimmai sun faru a cikin shi. Abubuwa muhimmai wanda duk wani abu da ka sani na tarihi wanda kai kake ganin mahimmancinsa, to abin da ya fi shi mahimmanci shi ne faru a Rabi'ul Awwal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kana ganin mahimmancin azumi ba da tafsirin Alkur'ani? Ba kana ganin mahimmancin hajji ba da ɗawafi da sa'ayi da Arfa, ko ba haka ba, da jifa, duk ba kana gani ba? To in ba dan abin da ya afku a cikin Rabi'ul Awwali ba na haihuwar hasken haske,
Sallallahu alaihi wasallam.
watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin ƙiraza, Al-Mujtaba Al-Mustafa Al-Muktar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to da waɗancan abubuwan da kake girmamawa wallahi da ba su, da ba su.
Sallallahu
Hatta Litinin ɗin nan da kake gani, Litinin ba kana girmama ranar Juma'a ba, kana girmama ranar Alhamis ita ma ko? Ita ma an yi magana a kanta ko? Akwai abin da ba a yi magana ba, hankalinka ne ake so ya ma magana. Eh, akwai abin da an yi shiru ana jira hankalinka ya gaya maka, in hankalinka lafiyayye ne. An gane ko? Wai mawaƙi yana cewa ya lailatal isnaini ma za safa hati yumnaki min sharafin ashamma wa min gina kullu layalil bidi fid dunya laha nasabun ilayki wa anti miftahu sana fal qadru wal a'yadu wal mi'raju min hasanatiki allati baharnal a'yuna. Kaga ashe ba dan Litinin ba, misali ana cewa daren Juma'a, daren Sha'ban, daren ƙaramar sallah, daren babbar sallah, daren Lailatul Qadri, daren Isra'i da Mi'raji, daren wane ne da sauransu ko? To ba dan daren haihuwar manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam, wallahi da duk ba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Litinin ita ta haifi kwanakin duka, Rabiul Awwal kuma ya haifi watannin duka. An gane ko? Annabi kuma ya haifi kowa duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka watan Rabiul Awwal wata ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin tarihin musulunci. An gane ko? Idan ba mu manta ba, an haifi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito daga Abi Qatadatal Ansari, Allah ya ƙara mar yadda.
Amin.
Ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana yin azumi duk Litinin. To sai sahabbansa, kun san suna kwaɗayin alkhairi ko da yaushe, Sai suka tambaye shi, suka ce masa, ya Rasulallah, ya muka ga sallallahu alaihi wasallam duk Litinin sai ka yi azumi? Sai ce, ya ba zan yi azumi Litinin ba alhali fihi wulittu wa fihi unzila alayya. A cikin ranar Litinin fa aka haife ni, a cikin ranar Litinin aka fara saukar mini da wahayi. A wata riwayar, yaya ba zan azumci Litinin ba alhali za ka yawmun wulittu fi, wannan rana ta Litinin a cikinta aka haife ni, wa yawmun bu'istu fi, Litinin ita ce ranar da aka aiko ni a ciki. To abin da ya fi shahara a wurin musulmi shine an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin daidai ketowar alfijir na daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal a shekarar da aka yi yaƙin giwa, shekarar da rundunar sojojin Abrahata sarkin Habasha suka shigo Makkal Mukarrama za su rushe Ka'aba. Shi ne ma har Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف ماكول. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da shi, alam tara, ashe baka gani ba ya Rasulallah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka gani kuma ka fi kowa sani. Kaifa fa'ala rabbuka, yadda Ubangijinka ya aikata bi ashabil fili, ga ma'abota giwa. Su wane ne ma'abota giwa? Mutanen Yemen da mutanen Habasha, wato su Abrahata kenan. Abrahata ana kiransa Abrahata ibn Sabbah al-Ashram, shine sarkin Yemen. An gane ko? To ya gina wani ƙaton coci mai kama da Ka'aba haka yi shi a wani gari da ana kiransa San'a'a. Ya ambaci sunan wannan coci Al-Qullais. To sai yana so ya juyo da hankalin mutane su daina zuwa Ka'aba su riƙa zuwa cocin. To shikenan sai wani mutum Balarabe daga Kinana, ƙabilar Kinana, sai kawai ya je sai ya ba haya a cikin wannan Ka'abar ta Abrahata. Kuma bayan ya yi ba haya ya dinga ɗiba yana goga a jikin bango, kuma musamman alƙibla nan gabas, haka nan ya je yana ta gogawa. Sannan bayan ya gama kuma ya jefar da mushi a ciki. Shi wannan mutum da ya wannan aiki ana kiransa Nufailul Hadrami. To daga nan sai sarki Abrahata sai ya fushi, ya fusata, ya rantsuwa, ya ce wallahi sai ya rusa Ka'aba. Shine ya fito daga Habasha, shi Najashi sarkin Habasha na lokacin, shi ya ba shi giwar da ya hau. Kuma shi wannan Abrahatan a tarihi an ce shine kakan Najashi wanda ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimaki sahabbai. To shikenan sai ya hau kan giwa, ita giwar ana kiranta Mahmudu, sunan giwan kenan. Giwa ne babba mai ƙarfi. Shikenan ya fito tare da giwaye kusan 12, da bayi da sojoji ana tafe, wasu a ƙafa wasu a dawakai. Ƙila kuma sun ce giwaye 8 ne a cikin tafiyar. To daga nan shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wani irin hadari na tsuntsaye. Suka fito daga ruwa, daga cikin ruwa suka fito. Kowane tsuntsu yana ɗauke da duwatsu biyu. Ya ɗauka a cikin wato da ƙafafuwansa ya riƙe dutse ɗaya, sannan zumbutun bakinsa ya riƙe guda ɗaya. Kowane dutse akwai sunan wanda za a jefa da shi, ba haka kawai ake jifan. Kowane kafiri Akwai sunan shi a jikin dutsen shi. Idan aka jeho dutsen in ya faɗa a saman kai sai ya fito ta dubura. To haka aka dinga yi, duk suka halaka suka warwatse. Shine Allah ke gaya masa, alam yaj'al kaidahum, ashe Allahn da yayi haka bai sanya tanadinsu, wato Abrahata da mutanensa, fi tadlil, a cikin bata ba? Ya sanya. Wa arsala alaihim, kuma ya aiko a kansu ɗairan wasu irin tsuntsaye a babil bundu-bundu, wato tari-tari, ko kace tawaga-tawaga. An gane ko? Ko kace bataliya na tsuntsaye, bataliyan sojojin tsuntsaye. Kowa da bam a hannun shi, in ba Allah ba, ai bam ba guda ɗaya ake jefa ba kowa ya mutu. To shi Allah kowa da bam ɗin shi, har da suna ma a jikin bam ɗin. Tarmihim, suna jifan su bihi jaratin da waɗansu irin tsakuwoyi ko ka ce tsakonkwani min sijil na daga yumɓu da faffe irin na wuta. Faja'alahum, sa'an nan ya sanya su ka asfin ma'kul, kamar karmami abin cinyewa. Kuma yadda za ka san irin ƙudura Allah Tabaraka wa ta'ala, bom ɗin bai da girma. Ha, to shi kanshi tsuntsun yana da girma ne? Gaba ɗaya fa girman bom ɗin an ce bai kai girman masara ba, kamar dawa ƙwaya ɗaya kawai za a jefi mutum ta ka sai ya ɓullo ta dubura sai ya tarwatse. Haka suka dinga yi. Abdullahi ɗan Abbas ne nake gani ko? Ya ce ya riski irin wannan duwatsun da aka jefi su Abrahata da shi a wurin yayarsa sai da Umma Hani, wato sai da Umma Hani yayar Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala. Ita ma ta samu ne a wurin babanta Abu Talib, irin ragowar duwatsun da aka jefi su Abrahata da shi. Shekaru da dama da duk akwai irin waɗannan kayayyakin tarihi. To kuma Imamul Gazali, Allah ya ƙara mar yadda, ya ba da wata fa'ida, ya ce duk mutumin da makiya suka mai yawa kuma yana da tsoron Allah a zuciyarsa, sannan bai da haƙƙi, to yana da kyau duk lokacin da zai raka ta alfajari ya karanta Fatiha a raka'a ta farko, Fatiha da Alam Nashara, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da Alam Tara Kaifa. Duk sharrin maƙiyansa, duk kaidinsu, duk makircinsu, babu abin da zai cuce shi. Hannun maki ba zai iya zuwa jikin bawa ba inda yana karanta wannan. Allah ba zai taɓa ba su iko ba, duk yawansu, duk dukiyarsu, duk makircinsu, duk tanadinsu. Wannan ko sahihin magana ne kuma ingantacce. Allah ya taimake mu.
Amin.
To wannan lokaci ya dace kwana 55 ne da yin wannan aka haifi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An san ma'anan 55? Mujibu. Adadin mujibu. Allah ya amshi addu'ar Abdulmutallib da kuma manyan bayin Allah da ke zaune a Makka. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba wai maganan a zo a rushe Ka'aba ba, gumakan Ka'aban ma duk sai ya rusa su. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin nan shine wanda ya dace da 20 ga watan Afrilu. Shekara ta 571 miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan kenan. To sannan ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu, mun ce muku abubuwa da yawa sun faffaru a cikin wannan wata. An gane ko? Wannan wata ba wai wata ba ne kawai da ya shafi ‘yan ɗariƙa su kaɗai, ko ya shafi ‘yan izala su kaɗai, ko ya shafi ‘yan shi'a su kaɗai. A'a, wallahi ya shafi dukkan musulmi gaba ɗaya. Duk musulmi na ƙwarai, wallahi wannan watan ya shafe shi. Domin bari ku ji, a cikin wannan watan na Rabi'il Awwal aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da muhimmanci a wurin musulmi ko ba ta da shi? Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin wannan wata na Rabi'il Awwal Annabi alaihi salatu wasallam ya yi hijira daga Makkal Mukarrama zada Allahu sharafan wa izzan zuwa Madinal Munawwara ala sakiniha abdulus salatu askar taslim. Shin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da mahimmanci a tarihin musulunci ko ba ta da shi? Biyu kenan. Na uku, a cikin watan Rabi'ul Awwal Annabi alaihi salatu wasallam ya gina masallaci na farko a musulunci. Shine masallacin Quba.
Masjidu Quba. A cikin watan Rabi'ul Awwal aka gina shi. Shin Masjidu Quba yana cikin muhimman abubuwa na tarihin musulunci a wurin musulmi ko bai ciki?
Yana ciki.
Uku kenan. Na huɗu, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi yaƙin Gazwatu Dumatul Jandali. Shin wannan yaƙi yana da mahimmanci a cikin tarihin musulunci ko bai? Yana da shi. Na biyar, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi yaƙin Gazwatu Zi Amar, wanda Zi Amar ɗin nan wata rijiya ce, amma Hakim yana ambatan yaƙin da suna Gazwatu Bani Anmarin. An yi shi ne hijira na da shekara 3, bayan shekara 3 da hijira aka je yaƙin, aka yaƙi Najdu, sannan malamai da suna ambatan yaƙin Gazwatu Gadafan. Gazwatu Gadafan. Shin wannan yaƙi yana da mahimmanci a tarihin musulunci ko bai da shi?
Yana da shi.
Biyar kenan ko? Na shida, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi yaƙin da ake kiransa Ma'arakatu Buhran ko Gazwatu Buhran. Na shida kenan. Na bakwai, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi wani yaƙi da ake kiransa Gazwatu Safwan. An gane ko? Ana ambatan yaƙin Gazwatu Badrul Ula, sunan yaƙin. Wannan yaƙi an yi shi ne bayan shekara 2 da yin hijira. Hijira na da shekara 2 aka yi wannan yaƙin. Safawana ɗin wani wadi ne, wato wani fili ne da yake gefen ƙauyen Badar. Nawa kenan? Bakwai. Na takwas, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi yaƙin da ake kiransa Gazwatu Banin Nadir, wanda ke shahararren yaƙi ne, kowa ya san shi. Wannan yaƙi an yi shi ne hijira na da shekara 4. Bayan shekara 4 da yin hijira aka yi wannan yaƙi Gazwatu Banin Nadir. Shin wannan yaƙi yana da mahimmanci a tarihin musulunci ko bai da shi?
Yana da shi.
Takwas kenan. Na tara, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi wani yaƙi da ake kiransa Gazwatu Bani Lihiyan. Gazwatu Bani Lihiyan. An yi wannan yaƙi hijira tana da shekara 6. Bayan shekara 6 da hijiran ma'aiki alaihi salatu wasalam aka yi wannan yaƙi. Nawa kenan?
Na tara.
Tara. Na goma, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi yaƙin Gazwatu Bawwad, wanda aka yi shi hijira na da shekara 2, kuma an yi yaƙin kafin a yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Gazwatu Bawwad. Waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, suna da mahimmanci a tarihin musulunci ko ba su da shi?
Suna da shi.
Shi kenan sai a bar watan ya wuce, ba yi komai ba, ba nuna wa Allah godiya ba. Sannan abin da za mu kulle da shi na 11, mara daɗi ne, mara daɗi ne, sam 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 sam. Tun da aka yi duniya ba a halicci wani abu mara daɗi kamar shi ba. In ka cire shirka, to babu abin da ya kai shi muni. Shi ne samun labarin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu tun shekara 1000 har yau muna jin ɗacin shi a zuciyarmu, kuma har yau idanmu yana fidda ƙwalla. An gane ko? A cikin watan Rabi'ul Awwal ne musulmi suka samu baƙin labari. Ka gane ko? Labari mai gigita hankali, labarin da yake raba mutum da tunani, labarin da yake janyo numfashi ya ɗauke, labarin da yake janyo babba ya manta shi babba ne, ya fashe da kuka a gaban yara, labarin da yake sa mai ƙarfi ya faɗi ƙasa. Shi ne intiƙalin annabin rahama
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam ila jiwarin rabbihi radiyan mardiyan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yadda muka faɗa cewa an haifi annabi alaihi salatu wassalam 12 ga watan Rabi'ul Awwal, haka nan ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Ya koma hijira tana da shekara 11, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni,
Sallallahu alaihi wasallam.
shekarar miladiyya 632. Jazallahu anna Muhammadan khaira ma jaza nabiyyan an ummatihi.
Amin.
Jazallahu Muhammadan anna khaira ma jaza nabiyyan an ummatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Jazallahu Muhammadan anna Khaira ma jaza nabiyyan an ummatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
يا ربنا صل على خير الأنام من ألا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akramkumullahu, tunda an faɗi waɗannan abubuwa masu mahimmanci da suka wakana a cikin wannan wata na Rabiul Awwal har 11, to ko akwai wani abu wanda ya kamata a ce musulmi ya yi idan wannan wata na Rabiul Awwal ya kama?
Gaskiya ne, wato lallai wannan wata wata ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin tarihin musulunci, kuma wata ne mai mahimmanci a cikin tarihin annabin da izo da musulunci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma mun faɗa cewa musulmi suna fassara shi, suna ba shi suna da shahrun mubarakun, wata mai yawan albarka, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, musamman a cikin 12 ga watan Rabi'ul Awwal a cikin shekara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci wannan rana, ya sanya wata baiwa ta musamman wadda ba wanda ya santa sai shi Allah ɗin. An gane ko? Wannan kuwa ya faru ne saboda samuwar Al-Mustafa, zaɓin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka abin da ake so shine godiya. Godiya ita kawai ake so. Godiya ake so musulmi maza da mata, manya da yara. An gane ko? Siwa Allah. Ita kuwa godiyan nan ba a ƙayyade ta da wani abu.
Na'am.
Godiya. Ba wanda ya sai ce maka ai godiya aka ce a yi. Kai ka ce a alhamdulillah ala ni'matu wujudi sayyidul wujud sallallahu alaihi, ka kyauta. To amma idan ka so kai salloli na fulfuli da niyyar godiya, ka kyauta. Wannan kayi ne da niyyar godiya ga Allah da samuwar an-ni'matul kubra alal alam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma ka so godiyarka ta zama azumi, ka yi azumi a cikin wata da niyyar godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma ka so kai saukan Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, ka ba da shi hadiya ga manzan Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
da niyyar godiya da samuwarsa. Idan kuma ka so ka tafi ka je asibiti, ka ziyarci marasa lafiya, ka kai musu gudunmawa, ka kai musu gudunmawa, ka yi musu addu'a. Idan kuma ka so ka je gidan marayu, ka kai musu tallafi, ka shafi kansu, ka gaya musu maganganu masu daɗi, ka ƙarfafe su, su san su ba marayu ba ne, suna da gata. Idan ka so, ka je kurkuku, ka je ka ziyarci masu laifi, a cikinsu ma akwai wanda bai da laifi, zaluntarsa aka yi aka kama shi. Ko kuma ka je sakatiri wurin marasa lafiya, ka je ka ziyarce su, ka kai musu kayayyaki, ka kai musu taimako da agaji da tallafi, ka roƙa musu Allah, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su hankali irin yadda ya ba sauran mutane. Amma da sharaɗi fa, idan za ka yi irin wannan godiya na zuwa asibiti, na zuwa kurkuku, na zuwa sakatiri, na zuwa masallatai da ziyartar makarantu, kar ka mai da abin business. Kar ka mai da abin business. Mutane su dinga kiranka suna turo maka abin nan, kana raba biyu, kana sa rabi aljihu. Amma babu laifi in ma ka yi wannan ɗin da niyyar godiya, amma mu ba haka muke so ba. Ba haka ake so. So ake ka ciro naka sannan ka haɗa da na wanda suka baka ka ba da tallafi. Amma kar mutum ya ƙirƙiri wani business mai kyau wanda watakila bai ma damu da haihuwar annabin ba a wata, amma tun da watan ya zo bari amfani da annabin ya cika aljihun shi. Wannan kuskure ne, babban kuskure. To saboda haka duka waɗannan suna daga cikin nau'o'in godiya, domin abin da ya sa muke faɗin wannan, kar mutum ya ɗauka wai dole sai ka yi maulidi. A mu ba mu ce dole kai maulidi, amma kar ka zagi wanda yake yi.
Ina faɗin nau'o'i ne na hanyoyin godiya da ake wa Allah a cikin wannan wata. An gane ko? To sannan idan ka je makarantun yara, ka ziyarce su, ka kai musu ‘yan kujeru, ka kai musu ɗan abin da suke buƙata, sannan kar ka fita sai ka ɗan ba su ƙissoshi takaitattu game da sha'anin wanda ba dan shi ba, da ba mai sallah ko ɗaya, da ba mai azumi ko ɗaya, da ba mai zakka ko ɗaya, da ba mai hajji ko ɗaya. Ka ce musu da ba buɗe irin wannan makarantun ba, da ba a karanta Alƙur'ani ba. Duk kai wannan da niyyar godiya ga Allah. Idan kuma ka so, ka gabatar da zikirori, da salatota, da addu'o'i keɓantattu, irin su Dala'ilu, irin su Kanzul Masun, irin su Shazarat, irin su Jahazu, irin su Ɗibul Fa'ihi, irin su Nata'ijul Asfar, irin su Tazil, irin su Sidratul Muntaha, irin su Ahzabun Aurad da makamantansu. Kai ta karanta su kana saukewa hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kama watan Rabiul Awwal kayi da niyyar godiya. Idan kuma ka so, wanda hakan aka fi so, inda hali, ka shirya gagarumin taro, ka kira musulmi maza da mata, manya da yara, wanda suke anguwanka da wanda suke gefen anguwanka, waɗanda suke garinka da wanda suke gefen garinka, waɗanda suke ƙasarka da wanda suke daura da ƙasar taka. Ka kira su gaba ɗaya, wanda ya amsa kira ya zo, ka karanta musu siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an taru me za a yi? Kar ka zagi aƙidar wani, ko ka zagi wasu mutane a ce ba sa son maulidi sun ce kaza. Ba a yin firan kowa a wurin maulidi. Abin da ake so a faɗa shine tarihin haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, danganansa, abubuwan mamakin da suka faru a lokacin haihuwarsa, ka ba da ƙissar yadda aka rene shi da waɗanda suka rene shi, sannan ka ba da ƙissar tsaga ƙirjinsa da mala'iku suka yi, ka ba da ƙissan renon da Abi Ɗalibi ya masa, a ba da ƙissar malamin Yahudawan nan mai suna Bahira, da ya ce ya ga hatimin annabta a kafaɗarsa ta hagu, da kuma lema daga sama tana masa inuwa a cikin lokacin rana, ba mai gani sai shi. Ka ba da wannan ƙissar. Sannan ka faɗi tarihin fitowarsa fatauci a cikin dukiyar Sayyida Khadija, da amanarsa da ta gani, da aurensa da ta yi. Sannan ka ba da ƙissa a wurin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya aka yi wurin sabunta ginin Ka'aba, wace irin hikima Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka ba da ƙissar farkon zuwan wahayi da ya same shi a kogon Hira. Ka ba da ƙissar yadda duwatsu suke gaishe shi in ya wuce. Sannan ka faɗi su wane ne sabiqun al-awwaluna a musulunci, kafin zuwan musuwa suka fara musulunta, wace irin wahala suka sha akan la ilaha illallah. Sannan ka ba da ƙissar Isra'in Annabi da Mi'raji da yadda aka karɓo sallah. Sannan ka faɗi yadda Annabi ke kyauta da baiwarsa da kunyarsa da haƙurinsa da irin ƙanƙan da kansa. Shine shugaban halittar Allah, amma yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, kuma ya goyo wani a bayansa, kuma ana tafiya yana gaida ƙananan yara, salamu alaikum, salamu alaikum, sannunku ya iyayenku, ku gaishe su, ya wuce. Kuma shine sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka faɗi rayuwarsa irin ta gida, zaman gida, ya yake a gida da matansa, yana taya su yanka kabewa, yanka ganye, yanka nama, yana taya su yin aikace-aikace na gida, ba girman kai misƙala zarratin, girman kai bai san shi ba, shi ma bai san shi ba. Sannan ka faɗi yaƙoƙinsa domin mutane su ji cewa tun da aka halicci duniya ba a taɓa yin jarumi irinsa ba. Ka faɗi irin sadaukantakarsa, ka faɗi irin siyasarsa mai kyau, ka faɗi mu'ujizozinsa a wurin maulidi, ka faɗi tausayinsa, ka faɗi gaskiyarsa, ka faɗi irin amanarsa, Ka faɗi irin soyayyar da yake wa Allah, ka faɗi irin soyayyar da yake mana mu al'umman shi, wanda har zai bar duniya amma sunanmu ne a bakin shi. Ka faɗa wa mutane irin ibadar da yake yi da daddare da sauransu. To ‘yan uwa, wannan fa shi ake cewa maulidi. Yanzu a tara mutane ana gaya musu wannan sai ya zama bidi'a. A don Allah dai in ba za ka yi ba, kai azumi. Eh, ka yi azuminka, ka yi nafulfulinka, ka yi saukan Ƙur'ani, ka je ka ziyarci asibiti, ka je ka kar mutum ya ce wai shi yana ziyara asibiti ko yana ziyarar psychiatry ko yana ziyarar prison ya ce masu taron maulidi riya suke yi su dawo su yi wannan. In haka ya yaudar kanshi, domin shekara 1000 da ya wuce haka ake yi, kuma duk mutanen Allah haka suke yi. Kar a sa boko da wayewa da siyasa a cikin al'amura, a bar kowa yadda muka raba abin nan, to a bar kowa yi wanda ya zaɓa. Eh, wanda ya ga zai yi wancan ya yi wancan, wanda ya ga zai yi wannan ya yi wannan. Kuma idan an zo maulidin kar ka damu da wanda za su ce kana da, in za ka yi ɗinka riga 1000 da kuɗin halal ka ɗinka. Shanu kuma kai ta yanka su har sai sun ƙare. Raguna ma yanka su, kaji sai an daina jin kukansu. Wuƙaƙen gidanka duk su dakushe. Eh, tukwane duk su baƙi. Eh, mata su ta hawaye saboda hayaki. Ai ta yin wannan. An gane ko? Abin da ya sa muka faɗi wannan, saboda mutane su sani cewa wannan duka abin da muka faɗi nau'o'i ne na godiya. Ita kuma godiya ba ta da ƙaidi. An gane? Godiya ta kasu kaso uku ne. Akwai shukurul lisani, akwai shukurul arkani, akwai shukurul janani. To, ‘yan uwa masu saurare, za mu dakata a nan saboda halin lokaci ya fara hararanmu, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ويا مصطفى الرحمن في كل عالم، ويا ظافرا بالحمد اسما ومصدرا، ويا أحمد الهادي إلى خير ملة، وناصر دين الله بالحق في الورى، ويا مجمع الأوصاف والله جملة، علوت لسر في جمالك مضمرا. يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. فكنت حبيبا والعوالم لم تكن، وكنت مرادا للإله مكبرا، كما كنت في محراب قدسك ساجدا تراقب كل